الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 28 ga watan Zulqa'da, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan 5 shekarar miladiya 2026. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abi al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 269, wanda muke karatu akan hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. قال يتي سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله. نايو النبي صلى الله عليه وسلم تنبيه cewa wani aiki ne Allah ya fi so. Qala, sai ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Thumma qala thumma ayyu, sannan sai nace, sai ya ce, sai nace sai kuma wanne? Qala thumma birrul walidaini, ya ce sannan bin iyaye. Qala, ya ce thumma ayyu, sai kuma wanne? Qala al-jihadu fi sabilillah, jihadi a cikin tafarkin Allah. Qala, ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa law istazadtuhu lazadani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zantar da ni waɗannan abubuwa, da na nemi ya ƙara mun da ya ƙara mun. Wani hadisi mun fara karatunsa a wancan satin da ya gabata. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabu Mawaqitis Salah, da yake magana akan lokutan sallah, ƙarƙashin babu fadlis salati li waqtiha, babun yin sallah a lokacinta, babun falalar yin sallah a lokacinta. Abdullahi dan Mas'ud alaihi rahmatullah radiyallahu ta'ala anhu shine yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, yake tambaye shi ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? A ruwayar Malik ibn Mighwal a cikin Sahih Bukhari, ayyul amali afdalu, wani aiki ne Allah ya fi so? Ko dai ahabbu ko afdalu ya fi falala. To dukkaninsu kowane ɗaya daga cikin waɗannan lafuzza guda biyu yana da zimtar ɗan uwansa, domin da abin da Allah ya fi so ya fi falala, da abin da kuma ya fi fala to Allah ya fi son sa. Saboda haka duka ma'ana ɗaya suke nunawa. A satin da ya gabata mun fara ambatan wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yi masa irin wannan tambayar. Mutane daban-daban suka yi masa irin wannan tambayar akan ayyukan da Allah ya fi so, ko ayyukan da suka fi falala, ko ayyukan da suka fi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ansoshi mabambanta, wanda waɗannan hadisai su ne muke za mu ishara zuwa ga wasu daga cikin su, wasu daga cikin hadisan da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan tambayoyi, ayyul amali afdalu ko kuma afdalul a'mali, ayyukan da suka fi kowanne falala. Annabi yana ba da ansa. To a wasu wurare ya ba da ansa ta hanyar ambaton wasu ayyuka, a wasu wurare kuma ya faɗi wasu ayyuka daban. Kamar hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Muslim, da aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi? Sai ya ce imanun billah, yin imani da Allah. Sana da aka sake tambayarsa sai kuma me ya ce? Aljihadu fi sabilillah, sai yin jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Aka sake tambayarsa sai kuma wanne? Sai ya ce hajjun mabrur, hajji karɓaɓɓe, hajjin da aka yi shi bisa tafarki na shari'a. To haka nan akwai hadisin Abdullahi ibn Hubshi al-Khas'ami wanda yake cikin Musnad Imam Ahmad. Shi kuma an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdalu, Ayyuka ne suka fi falala? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanun la shakka fihi, shine imanin da babu tababa, babu kokonto a cikin sa. Sannan ya ce wa jihadun la ghulula fihi, da kuma jihadin da babu satar dukiyar mutane a cikin sa. Sai kuma ya ce wa hajjatun mabrura, da kuma hajjin da yake karbabbe. Sannan sai aka tambaye shi wa ayyu salati afdalu, sai ya ce tulul qunuti, wace sallah ce tafi? Sai ya ce dadewa a tsaye ana sallah. Akwai hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda yake cikin Sahih Muslim, shi kuma da kansa yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdalu, ya ce wa ya Rasulullahi, waɗanne ayyuka ne suka fi falala, suka fi lada? Annabi ya ce da shi al-imanu billah, imani da Allah, sannan wal jihadu fi sabilillah, da kuma yin jihadi a cikin tafarkin Allah. Sana sai tambaye shi ayyur riqabi afdalu, wace baiwa ce ko bawa wanda 'yan tashi yafi falala, wanda yafi falala a 'yan tashi? Sai ya ce anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamanan, wanda tafi kowace ko bawan da yafi kowanne tsada a wajen masu shi, kuma yafi wato dukiya tsababa, yafi daraja kuma yafi tsada. Sannan sai ya ce ya Rasulullahi, wa illam af'al, in na kasa yin ɗaya daga cikin waɗannan fa? Annabi ya ce tu'inu sani'an aw tasna'u li akhraqa, tu'inu sani'an, ka taimakawa mai sana'a, ko kuma ka koyar da wanda bai iya sana'a ba. Wato ka taimaka ma wanda yake da sana'a domin ya inganta sana'arsa ko ya samu ci gaba a sana'arsa, ko kuma wanda bai iya sana'ar ba ka koya masa yadda zai yi sana'ar. Sannan ce ya Rasulullahi, ara'aita in da'uftu an ba'd al'amali, ya Rasulullahi, in na kasa wani daga cikin ayyukan fa? Sai ya ce takuffa sharraka 'anil nasi fa innaha sadaqatun minka ala nafsika, ka kame sharrinka daga mutane, ka kame sharrinka daga mutane, shi kansa wannan sadaka ce akan kinkanka. Wato idan ba ka da duk wani abu da za ka yi na taimakawa mutane, to abin da za ka iya yi ka yi wa kanka sadaka da shi shine ka cutar da wani, kan wani ya cutu saboda kai. In kai haka to ka yi wa kanka sadaka. To sannan akwai hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Ma'iz, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali afdalu, wadanne ayyuka ne suka fi? Sai ya ce imanun billahi wahdahu, tun yayi imani da Allah shi kadai, thumma hajjatun barratun, sannan hajjin da take mai karɓaɓɓiya, tafdulu sa'ir al'amali, wadda tafi sauran ayyukan, wato tana fifitar sauran ayyuka. Hajji da aka yi ta karɓaɓɓiya tana fifitan sauran ayyuka, kama baina matla'i shamsi ila maghribiha, kamar abin da ke tsakanin hudowar rana da faduwarta. Wato aka tambaye shi wani aiki yafi, ya ce imanu billah, sannan jihadu fi sabilillah, sannan ya ce hajjatun barra. Aga wannan yayi daidai da hadisin Abu Huraira da ya gabata da kuma hadisin Abdullah ibn Hubshi al-Khathami, dukkanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi imani da Allah, sannan kuma ya faɗi jihadi fi sabilillah, sannan kuma ya faɗi aikin hajji. To sannan bayan wannan akwai hadisin da Tabarani ya fitar a cikin Al-Mu'jam al-Awsat. Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, hadisi ne tabbatacce. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi a cikin Silsilatul Ahadith as-Sahiha, lambar sa 906. Hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ayyun nasi ahabbu ila Allah, wani mutum ne Allah ya fi so, ko cikin mutane wa Allah ya fi so? Wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, cikin ayyuka kuma wani aiki ne Allah ya fi so? Wannan mutum yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya a cikin mutane, wato musulmi, wani musulmi Allah ya fi so, cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya fi so? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas, ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas, wanda Allah ya fi so cikin mutane wanda ya fi amfanar da mutane.
Wanda mutane suka fi amfanuwa da shi, wannan shi Allah ya fi so. Wa ayyul a'mali wa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim aw takshifu anhu kurba aw taqdi anhu daynan aw tatrudu anhu ju'an. Nabi ya ce kuma aikin da Allah ya fi so shine ka sanya wa musulmi farin ciki a zuciyarsa, ka faranta wa musulmi rai, ko kuma ka yaye masa wata damuwa, ko ka biya masa wani bashi, ko kuma ka raba shi da wata yunwa. A nan za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi al'amalu lati ta ta'adda, ayyukan da idan ka yi su ba kai kaɗai za ka amfana da su ba, wani zai amfana da su. Al'amalu saliha lakinnaha muta'addiya. Bai faɗi sallah ba, bai faɗi azumi ba, bai faɗi hajji ba, waɗannan duka idan kai kanka kaiwa, wani ba zai more wannan aikin da kai na sallar ka ba, na azumin ka na. Amma waɗannan da ya ambata a nan shine wanda zai yi aikin da mutane za su amfana. Idan mai ilimi ne, ya ba wa mutane ilimin da Allah ya sanar da shi, ya yi wa'azi, ya karantar, ya ja hankali, ya yi nasiha, ya yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar da iliminsa, ya zama mai faɗar gaskiya. Idan kuma dukiya Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ya zanto yana ciyar da dukiyarsa fi sabilillah, yana taimakawa mutane mabukata, yana taimakawa addininsu, yana taimaka musu da lafiyarsu da sauransu. Idan shugabanci Allah ya bashi, yana yin adalci a shugabancinsa, yana kiyaye wa mutane lafiyarsu da tsaron lafiyarsu. Da zanto mulkin da Allah ya bashi yana yi wa mutane amfani. To wannan shine ahabbun nasi ila Allah, shine mutumin da Allah ya fi so. Sannan da a tashi faɗar ayyuka, ce faɗa ayyukan shi ma aikin da zai kai ga wani, ce sururun tudkhiluhu ala muslim, ka shigar da farin ciki ga ɗan uwanka musulmi, ka yi abin da ɗan uwanka musulmi zai yi farin ciki da jinsa da ganinsa, ko kuma wata damuwa da yake ciki, ka zanto kai ne sanadiyar yaye masa damuwarsa, ko kuma wani bashi da ya mai ƙabe-ƙabe, ka yi zama sanadiyar raba shi da wannan bashin, ko kuma yana cikin halin yunwa da rashin abinci, ka zanto sanadiyar da za ka samu masa da abin da zai ci, ko dai wanda zai ci a lokacin, ko kuma wanda zai ma samu sana'ar da zai riƙa ciyar da kansa. To irin wannan shine hadisin da Ibn Abi Dunya ya fitar a cikin littafinsa Al-Hawa'ij da sanadi Hasan daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul a'mali an tudkhila ala akhika al-mu'mini sururan aw taqdiya anhu daynan aw tut'ima khairan. Maiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin ayyuka shine ka shigarwa da dan uwanka mu'mini farin ciki, ko ka biya masa bashi, ko ka ciyar da shi abinci idan ya zanto yana cikin yunwa, yana cikin rashi. Sannan hadisin Abdullahi ibn Busr al-Mazini wanda Abu al-Qasim al-Baghawi ya fitar da shi a cikin littafinsa Musnad Ali ibn al-Ja'd ko al-Ja'diyat, da littafinsa Sharh as-Sunnah, yake cewa wani bakauye ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi ayyun nasi khair, wanne ne yafi alkhairi cikin mutane? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba liman tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wato madalla alkhairi ya tabbata ga mutumin da ya tsawon rai kuma kyawun ayyukansa suka yi kyau. Allah ya bashi tsawon rai cikin kyawawan ayyuka, ya bashi tsawon rai cikin kyawawan ayyuka. Idan an ce da kai ranka ya daɗe, ka ce ala ta'atillah, ranka ya daɗe a bisa da'ar Allah, dan ba amfani ran mutum ya daɗe cikin saban Allah, wanda cikin fushin Allah, kaga ƙarawa kansa nauyi yake. Wala yahsabanna alladhina kafaru innama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Wanda yafi komai ban tsoro, Allah ya ba mutum tsawon rai amma ba cikin da'ar Allah ba. Ka roki Allah ya baka tsawon rai fi ta'atillah, Cikin da'ar Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce addu'a mafi kyau da zaka yi wa mutum, amma ba kai ce ranka ya daɗe akan meto, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe akan da'ar Allah. Allah ya baka jinkiri mai amfani, ta ce addu'a mai kyau. Shi khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrukum man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Mafi alkhairun ku wanda yayi tsawon rai kuma ke ayyukansa suka yi kyau, mafi sharrin kuma wanda yayi tsawon rai ayyukansa suka yi muni. Allah ka kiyashe mu. Yace ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdalu? To ya Rasulullahi, waɗanne ayyuka ne suka fi? Annabi ya ce an tufariqa ad-dunya wa lisanuka ratbun min dhikrillahi azza wa jalla. Kabar duniya, wato har kabar duniya harshenka yana ɗanye shatab da ambatan Allah. Wato ka zanto a kowane lokaci cikin ambatan Allah kake har mutuwarka ta zo ta same ka. Wannan shi yafi komai. Irin wannan ansa haka ta zo a riwayar Imam al-Bukhari a cikin littafinsa Khalqu Af'al al-Ibad, da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, da kuma Al-Bazzar a cikin Musnad nasa da sauran malamai, hadisin Mu'adh ibn Jabal. Hadisin Mu'adh ibn Jabal ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Qala an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah. Mutuwa ta riske ka harshenka yana danye shitar da ambatan Allah. A lafazin Bazzar, akhbirni bi afdalil a'mali wa aqrabiha ila Allah. Yace ya Rasulullahi, ka gaya mun aikin da yafi kowanne falala kuma yafi kusantawa zuwa ga Allah. Shine annabi ya gaya masa wannan, an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah. Kaga wannan yayi daidai da ansar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wancan bakauye a hadisin Abdullah ibn Busr al-Mazini, ce an tufariqa ad-dunya wa lisanuka ratbun min dhikrillah. Gabar duniya harshenka yana canye shatab da ambatan Allah. A cikin Musnad na Imam Ahmad da sanadi hasanin li ghairihi, hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same wa Musa habbai a zazzaune, sai ya ce da mu atadruna ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ko kun san waɗanne ayyuka Allah ya fi so? Sai wani ya ce as-salatu, wani ya ce sallah Allah ya fi so, wani ya ce az-zakatu, zakka Allah ya fi so, wani ya ce al-jihadu, jihadi Allah ya fi so. Da annabi yana jin su, kowa yana faɗar ansar da yake ganin ita ce ansa. Wani ya ce sallah, wani ya ce zakka, wani ya ce jihadi. Annabi ya ce inna ahabbal a'mali ila Allah al-hubbu fillahi wal bughdu fillah. Inna ahabbal a'mali ila Allah al-hubbu fillahi wal bughdu fillah. Ce aikin da Allah ya fi so shine so dan Allah da ƙi dan Allah. Ka so mutum ba dan komai ba sai dan Allah, ko ka ji ba ka son shi ba dan yayi maka wani abu sai dan baya son Allah da manzansa, ko baya yi wa Allah da manzansa da'a. Ci to wannan shi yafi kowanne aiki. Banda shi akwai hadisin Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Khuzaimah, hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi? Sai Annabi ya ce da shi al'ajju was-sajju. Al'ajju was-sajju, ruruwa da talbiya. Tun ya daga muryarsa da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Daga murya da faɗar labbaika shine al'ajju. Was-sajju shine kwararar da jinin wato dabbobin layya, dabbobin hadaya, dabbobin hadaya. Kaga wannan duka yana dangantaka da aikin hajji. Shi yasa a lafazin Tirmizi ya ce ayyul hajji afdalu, ay ayyu a'malil hajji afdalu. Saboda haka zaka fassara wancan lafazi na Ibn Khuzaima ayyul a'mali afdalu, yana nufin ayyu a'malil hajji afdalu. Cikin ayyukan hajji wanne ne yafi lada? Shine al'ajju, kalmar talbiya labbaik Allahumma labbaik, da kuma as-sajju, kwararar da jinin dabbobin hadaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi hajji Raƙumi 100 ya yi hadaya da shi. To idan muka duba za mu ga cewa a nan tambayoyi ne masu kama da juna aka yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga mutane daban-daban a lokuta daban-daban game da ayyukan da suka fi falala, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansoshi, amma ansoshi daban-daban. To ya malamai suka haɗa waɗannan hadisai duka? Daga cikin abin da aka hikaito na haɗa waɗannan hadisai duka, idan aka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, mujalladi na 2 shafi na 9, da kuma littafin Riyadul Afham na Al-Fakihi, sharhin Umdatul Ahkam, mujalladi na 1 520, sun hikaito jawabai daban-daban daga malamai. Daga cikin abin da suka ansa suka faɗa na bayanin wannan bambanci da aka samu wajen ba da ansar waɗannan tambayoyi, cewa ansoshin sun sha bamban saboda sha bamban masu tambayar, saboda su masu tambayar daban-daban ne, daban-daban ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi kowane mai tambaya da abin da yafi buƙata, ko da abin da yafi dacewa da shi, ko da abin da yafi sha'awa a cikin ayyuka masu kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafe shi akan abin da yafi sha'awa, ko kuma abin da yake da buƙata, ko abin da zai iya. Sauraka kowanne an dubi yanayinsa, an dubi halinsa, an dubi wato menene bukatarsa. Wani ƙaƙƙarfa ne, jarumi ne, saboda in yayi tambaya sai a nuna masa jihadi fi sabilillah. Wani mai kuɗi ne, yana da dukiya, yayi tambaya sai a ce da shi ciyarwa fi sabilillah. Wani mutum ne mai son ibada, Allah bai hore masa dukiya ba, amma yana yin son ibada, sai ce to hajji, ko a ce da shi ainihin wani aiki na ibada wanda zai yi saboda ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce kana bi ikhtilafi hada al-ikhtilafu li ikhtilafi al-awqat, saboda lokuta daban-daban aka yi waɗannan tambayoyi, ba a lokaci ɗaya aka yi su ba. Akwai lokacin da jihadi ake fuskanta, wato lokacin musuluncin yana cikin wani yanayi da ake kawo masa farmaki ta ko'ina, ana ƙoƙarin murƙushe shi da turbishe shi da kawar da shi. To a lokacin akwai buƙatar a bawa mutane ƙarfin gwiwa akan jihadi, to sai a ce su jihadun fi sabilillah, saboda a lokacin abin da ake buƙata kenan, musamman a farko-farkon musulunci, fi ibtida'il islam, kafin musulunci ya kafu, ya tsaya da kafafuwansa, kafin ya yi ƙarfi ya zanto yana ba da tsoro. To lokacin an fi buƙatar a ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa akan su tsaya ga jihadi fi sabilillah, domin da wannan ne musuluncin zai tsaya, da wannan ne duka sauran ayyuka za su yiwu. Idan ba a samu an tsayar da musuluncin ba, musulmi suna cikin tsoro ko ana bin su da kisa, to shi kansa musuluncin ba zai yiwu ba. Nusus da yawa sun nuna cewa sallah tana gaba da sadaka, sallah tana gaba da zakka, sallah farilla ce ta ainihi akan kowa, akan kowa, ba wanda aka ɗauke masa sallah. Amma ita zakka sai ga wanda yake da hali, ko sadaka sai ga wanda yake da hali, wanda ba shi da ita sai dai shi a bashi. Duk wannan shi ne nusus abin da suke nuna. Wato amma wani lokaci za a shiga cikin wani hali na tsanani, ana da buƙatar taimakawa, to sai a yi maganar al-infaqu fi sabilillah, ce sadaka a nan ita za a ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa, maimakon a ce je su yi ta sallah, sallolin nafilfilu, a'a, da nuna musu cewa sadaka a wannan lokacin ita tafi, ko it'amu ta'am, ciyar da dukiya, ciyar da abinci a lokacin shi ake da buƙata, saboda ana cikin yanayi na ƙaranci, yanayi na rashi, yanayi na kunci. To sai zanto ansoshin da aka bayar a daidai waɗannan lokacin sun fi dacewa da lokacin. Wasu malamai suka ce ta yi afdalu tafdil a nan laysa ala babi. Afdalu tafdil a nan ba yana nufin fifiko ba, yana nufin alfadlul mutlaq, yana nufin cikakkiyar falala. Ce ayyul a'mali afdalu, wato waɗanne ayyuka ne suka fi cikakkiyar falala, ba wai ana nufin cewa sun fi kowane aiki ba, ana nufin cewa suna da cikakkiyar falala.
Sai zanto ko kuma akwai min da aka shafe, ay min afdalil a'mali, daga cikin ayyukan da suka fi falala, ba wai ana nufin sun fi kowanne ba, amma suna daga cikin ayyukan da suka fi falala, duk da ba a kawo min din ba, to amma ana nufin akwai ta. Ibnu Daqiq al-Eid alaihi rahmatullah a cikin sharhin Umdatul Ahkam, al-Ihkam, sharh Umdatul Ahkam, ya tattara waɗannan ansoshin gaba ɗaya, ya dunkule su cikin bayaninsa, yake cewa wa qad ikhtalafat al-ahadith fi fada'il al-a'mal, hadisai sun zo daban-daban waɗanda suke nuna ayyuka masu falala iri-iri, wa taqdimi ba'dha ala ba'd, kuma suke nuna wasu na gaba da wasu. Wallazi qila fi hadha, ce to abin da aka faɗa dangane da waɗannan hadisai, innaha ajwibatun makhsusatin lisa'ilin makhsus aw man huwa fi mithli halihi, an sace da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bawa kowa daidai irin gwargwadon yadda ya ga yanayinsa. Ya ga yanayinsa mutum ne mai son ibada, gashi bai da ƙarfin jiki, ba mai ƙarfa ba, ba mai babban attajiri ba, sai a ce da shi la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, harshenka kai ya gushe yana ta ambatan Allah, kai ta ambatan Allah. Zikrullah ya shiga ambatan Allah, ilimi da karantarwa da sauransu duk ya shiga cikin zikrullah. Ansar da aka bawa Mu'adh ibn Jabal, tamuta wa lisanuka ratbun min zikrillah, ka mutu, wato mutuwa ta zo maka harshenka yana jike danye, wato danye shatab da ambatan Allah. To har ya mutu yana da'awa da karantarwa da ilmantarwa. Aw hiya makhsusatun bi ba'd al-ahwal allati turshidu al-qara'in ila annaha al-murad, ko kuma a'a, an dubi irin yanayin da ake ciki, saboda in ana cikin yanayin fatara da buƙata, to sai a kwadaitar da mutane, a nuna musu babu abin da ya kai ciyar da dukiya fi sabilillah, saboda a lokacin abin da ake buƙata kenan. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin Fathu Makka, kafin ai Fathu Makka, lokacin musulmi suna da buƙata, musulunci yana da buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da buƙatar a kawo dukiya saboda a bawa musulunci kariya. Waɗanda suka ɗauki dukiyarsu suka bayar a dai lokacin da ake da tsananin buƙatar dukiyar sun fi falala, ba za su zama daidai da waɗanda sai bayan an yi Fathu Makka komai ya riga ya lafa, duk wata barazana ta yi sauƙi, musulmi sun samu kwanciyar hankali, sannan shi ya fara ba da dukiyarsa, to ba zai kai na waɗancan ba. Saboda haka zai yiwu akwai duba yanayi da ake ciki. Lokaci yanayi ne na yaƙi, na jihadi, sai a ce jihadun fi sabilillah. Wani lokaci yanayi ne na buƙata, sai a ce infaqun fi sabilillah ko it'amu al-masakin, ciyar da mabukata, ciyar da dukiya fi sabilillah. Yace to akan haka ya kamata a fassara hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Darda, mun karanta shi a cikin Al-Wabil Sayyib, cikin da Ibn al-Qayyim yake faɗar falalar ambatan Allah subhanahu wataala, da Annabi ya ce wa sahabbai: ala ukhbirukum bi afdali a'malikum wa azkaha inda malikukum wa arfa'iha fi darajatikum wa khair lakum min infaqi al-waraqi wadh-dhahabi wa khair min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum? Qalu bala ya rasul Allah. Qala dhikrullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa, bana nuna muku ayyukan da suka fi falala ba, ayyukan da Allah mamallakinku ya fi so kuma ya fi ɗaukaka ga darajojinku? Sabai suka ce bala ya Rasulallah. Ya ce wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal waraq, ya fi alheri na fiye da ku ɗauki zinariya ko azurfa ku bayar fi sabilillah, ya fi muku alkhairi fiye da ku je ku yi karan batta da abokan gabanku, su sare ku, ku sare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa, bana ba ku abin da yafi waɗannan ba a wajen Allah? Suka ce bala ya Rasulullah. Annabi ya ce zikrullah, ambatan Allah. To shine Ibnu Daqiq al-Eid ya ce to a irin haka za a ɗauke shi. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne ala an yakuna zalika afdal al-a'mal bin nisbati ila al-mukhatabin lidhalika bidhalika. Ana magana cewa su waɗanda ake magana da su a lokacin Musulunci ya riga ya ƙarfafa, ya kankama, wadata ta samu, ba a buƙatar, ba a cikin talauci ko ba a cikin barazana. To a lokacin abin da yafi musulmi shine su koma ga bautar Allah da ambatan Allah da tuna Allah. Shine abin da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yayin da nasarar Allah ta zo da fatahi, kaga mutane suna ta shiga addinin Allah dodo dodo. To a lokacin komai ya riga ya kankama, addini ya cika, musulunci yayi ƙarfi. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ce da shi ya je yayi tanadin yaki ba, sai aka ce koma yayi ta tasbihi da neman gafarar Ubangiji. Shine wa idza faragta fansab. Idan ka gama abin da kake sai ka kafo wajen bautar Allah subhanahu wataala. Kamar a daidai wannan lokacin ne Annabi yake gaya musu wannan cewa to yanzu ba kwa cikin wata barazana, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya kawo muku buɗi tun daga lokacin da aka yi fatul Khaibar, dukiya ta samu ga musulmi. Da suna cikin rayuwar kunci, rayuwar sahabbai kafin fatul Khaibar rayuwa ce wanda suka yi ta cikin kunci da rashi da babu. Bayan fatul Khaibar aka samu arziki yana ta zuwa ta ko'ina. To daga lokacin sai ya zanto ana ta kwadaitar da musulmi akan cewa to yanzu ku je ku raja'a akan bautar Allah da ambatan shi da neman yardarsa da neman yadda za ku koma ga Allah subhanahu wata'ala kuna masu ambatansa. To saboda haka kaga hadisin ya zo daidai lokacin da ake buƙatar irin wannan kwadaitarwar. Saboda kaga ba za ka ce wanda zai zauna kawai yana zikiri yana ambatan Allah ya fi wanda yake cikin fagen fama yana jihadi koyaushe ba. Ba za ka faɗi haka ba. Jihadi shine zarwat sanami al'amr, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa wa Mu'az ibn Jabal, shine kololuwar lamarin musulunci, shine kololuwa, saboda shine wasila da shine musuluncin ya tsaya. Da a ce musulmi tun a karan farko sun yi saranda, sun miƙa wuya, sun kwanta, an ci gaba da tattaka su, ba su tashi sun kare kansu ba, to da musuluncin bai tsaya ba. Da musuluncin bai tsaya ba, bai girma ba, bai yi toho ba, ballantana har ya zo ga 'yan baya, da an kashe shi murus tun a karan farko. Amma suka tsaya suka ba shi kariya. To shine yake cewa walau khutiba bidhalika ash-shuja' al-basil al-mutahahhil lin-naf'i al-akbar fi al-qital, da za a yi magana da mutumin da yake jarimi, jarimi wanda ya shirya kuma zai iya amfanar da mutane sosai a fagen yaƙi, kuma ana da buƙatar sa a lokacin, to da za a tambaya masa abin da yafi falala a haƙƙinsa shine al-jihadu fi sabilillah. Walau khutiba man la yaqumu maqamahu fil qital wa la yatamahhadu haluhu li salahiyati at-tabattul li dhikrillah, da a ce za a yi magana da wanda za a yi magana ne da mutumin da bai da ƙarfi da jarumtar da zai yaƙi, watakila saboda ko ta larura ko kuma saboda tsufa ko wani dalilin da zai sa shi ba wanda zai iya zuwa ne ya shiga fagen fama a ita karo da shi ba, sannan kuma ba shi da lokacin da zai zauna ita zikirin lahi, ita ambatan Allah, saboda ɗan kasuwa ne ya shagala da harkar kasuwancinsa, yau yana can, gobe yana can. To in za a yi masa maganar me yafi, to sai a ce da shi abinda za a amfana da dukiyarsa ne, sai a gaya masa abinda za a amfana da dukiyarsa. Ya ce wa kana ghaniyan yuntafa'u bi sadaqati malihi laqila lahu as-sadaqa. Shi wannan sai a ce da shi ka ba da dukiyarka dan Allah, ka taimaka kai sadaka, shi yafi. To haka kowane mutum ana bashi ansa gwargwadon buƙatar da aka hararo tattare da shi, ko gwargwadon abin da aka ga zai iya yi, gwargwadon abin da mutane suke da buƙata a wajensa. Idan wani shugaba ne mai mulki ya tambayi abin da ya fi falala, sai a ce da shi yi wa mutane adalci, tsayawa da gaskiya, taimakon mutane, raddul mazalim, wanda ka san an zalunce shi ka kwato masa haƙƙinsa, sai a nuna masa wannan ita ce tafi ya fi falala a haƙƙinsa, saboda shi wannan shine aikinsa da yake gabansa. Ɗan kasuwa a nuna masa ya taimaka, ya zanto mai tausayi a cikin harkar kasuwancinsa, mai taimakawa mabukata, mai koyar da wasu sana'u yadda su ma za su tsaya da ƙafafuwansu.
Idan mai ilimi ne na addini, a gaya masa shi ma ya tsaya ya faɗi gaskiya, ya karantar da mutane, kai ya ɓoye iliminsa, kada kuma ya ha'ince su, ya riƙa gaya musu abin da ba gaskiya ba. Kowanne sai a duba a ga menene shi a haƙƙinsa zai iya yi. Ba ka zo ka samu fakiri ba kai ta karanta masa falalar ciyarwa fi sabilillah. Eh, kaga ba hikima. Fakiri ne, amma kana gaya masa ga falalar yadda ya ciyar fi sabilillah, ba zai amfana da abin ba. Eh, to irinsa sai ka gaya masa zikirullahi, shi sai ga masa zikiri, saboda zaune yake ba da sana'ar yi, to makon ya ɓata lokacinsa a banza, to suka ce ta zikiri ko ita ambatan Allah. Haka da Ibnu Daqiq al-Eid ya ci gaba da cewa al-a'malu fi hadha al-hadith ce mahmulatun ala al-badaniyya. Idan muka duba za mu ga abin da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, ayyul a'mali afdalu ko ahabbu ila Allah, ya ce as-salatu ala waqtiha, thumma ayyu, thumma birrul walidayn, thumma ayyu, thumma al-jihadu fi sabilillah. Kaga duka waɗannan ayyuka ne da ake yin su da gangar jiki, ba a faɗi ayyukan da suke na zuciya ba. Kenan tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ansar da take da alaka da ayyukan gaɓoɓi na jiki, abin da za ka yi da gaɓar jikinka ba da zuciyarka ba. Saboda haka kaga imani bai shigo ba. Don wani zai ce ai imani yana gaba da waɗannan ayyukan, tunda duka waɗannan ayyukan ba za su ginu ba sai akan imani. Idan babu imanu billahi wa rasulihi, duk wani abu da za ka yi, sallar ka ba karɓuwa za ta yi ba, sai kana da imani. Imani shine farko, amanu sannan wa amilus salihati. Sai imani ya tsaya sannan ayyuka na ƙwarai su kuma za su karɓu. Haka nan birrul walidaini, duk yadda mutum zai yi biyayya ga iyayensa, in ya zo babu imani da Allah da manzansa a cikin zuciyarsa, to ba zai amfane shi a gurin Allah ba. Haka nan duk wani jihadi da za a fita da shi, in dai ba imani da Allah da manzansa a cikin zuciyarsa, ba ya da wani amfani ya fita ma, kamar jihadin munafukai ko munafukai da suke fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jihadin nasu bai zai amfani ba saboda babu imani da Allah da manzansa a cikin zuciyarsu. To shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid ya ce waɗannan al'amalu a nan, ya ce ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ay al-a'mal al-badaniyya. Saboda me? Saboda a fitar da al-imanu billah da sauran a'malul qulub, su ba su ake tambaya akan su ba. Shi yasa za mu ga hadisin Abu Huraira da aka tambaye shi ayyul a'mal ila Allah, sai ya ce imanu billahi wa rasuli. Sai aka fara da imani saboda nan al'amal ya ƙunshi duka ayyukan da za a yi da zuciya da na gabbai, sai aka fara da imani da Allah da imani da manzansa. To a nan za mu ga cewa da ya ce thumma ayyu, sai ya ce thumma birrul walidain, ko sai bin iyaye, sannan ya sake cewa thumma ayyu, sannan ya ce jihadu fi sabilillah. Kaga an gabatar da bin iyaye akan jihadi, wanda kuma an sani cewa jihadi idan ya zanto jihad ne na farilla, farillar ainihi, fardu ain ne, to yana gaba da bin iyaye, don shi baya buƙatar izinin iyaye ma. Inda a ce maƙiya za su wato auko wa musulmi, za su auko ƙasar musulmi da yaƙi, to a lokacin kowa duk wanda yake da ikon yaƙi, yake da abin da zai fita ya yaƙi, to ya zama wajibi a kansa. Shi wannan baya buƙatar izini, an masa izini, iyayensa sun masa izini ko ba. Amma in jihadi na tatawu'i, jihadi ne na tatawu'i na sa kai, to wannan yana buƙatar izinin iyaye. To shi yasa a wasu daga cikin malamai suka ce al-jihadu fi sabilillah a nan da aka faɗa shine jihadi na tatawu'i, ba na fardu ainin ba, domin na tatawu'i, na fardu ainin la yatawaqqafu ala birri alwalidain, fa yakunu birruhuma muqaddaman alayh. Yace ayyul a'mali afdalu, sai ya ce as-salatu ala waqtiha, salla akan lokacinta. Abu al-Hasan ibn Battal alaihi rahmatullahi a sharhin da yawa Bukhari, sharhin sa juz'in sa na biyu shafi 157, sai ya ce abin da ake nufi annal bidara ila salati fi awwali awqatiha afdalu min at-tarahi fiha. Mutum yayi gaggawar zuwa sallah a farko farkon lokacinta yafi akan ya dan jinkirta Ya ɗan jinkirta, ya yi ta a farkon lokaci yafi akan ya yi ta a tsakiyar lokacinta ko a ƙarshen lokacinta. لأنه إنما شرط فيها أن تكون أحب الأعمال إلى الله إذا أقيمت لوقتها المستحب الفاضل. Ce domin an sanya ko ya sanya sharaɗi na ta zamo ahabbul a'mali ila Allah shine ta kasance akan lokaci, a farkon lokaci. Wannan shine tafsirin da Ibn Battal yayi wa ala waqtiha, cewa fi awwali waqtiha, ya fassara ala waqtiha akan lokaci da cewa ana nufin a farkon lokaci. Ibn Hajar ya ce wannan akwai abin dubawa, lafazin ba zai taimaka masa akan wannan istinbadin ba. Ala waqtiha baya nuna ala fi awwali waqtiha, ce akan lokacinta, ma'ana a cikin lokacinta, bai bari lokacinta ya tafi ba. Shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa laysa fihi ma yaqtadi awwal al-waqti wa akhirahu. A lafazin babu abin da yake nuna farkon lokaci ko ƙarshen lokaci, kawai ala waqtiha, akan lokacinta. Sai ya ce kamar abin da ake nufi shine a fitar da sallar da aka yi ta ba a lokacinta ba. Sallar da aka yi ta ba a lokacinta ba, kaga wannan sallah ce ba ta da falala. Saboda haka a nan shi ya ɗauki abin nan cewa abin da ake nufi kenan, kamar ana cewa salloli guda biyu, sallah ɗaya an yi ta a cikin lokacinta, sallah ɗaya kuma an yi ta ba a lokacinta ba. To ahabbul a'mali ila Allah shine wanda aka yi ta a cikin lokacinta. To amma duk da haka shi ma an yi masa ta'aqubi akan wannan fahimtar tashi, tunda ita sallah mutum ya bari lokacinta ya wuce, ya bari sai lokacinta ya fita sannan ya yi ta, wannan haramun ne. Shi kuma a nan tambayar da ya ahabbu, abubuwa ne bi duka Allah yana son su, wanne yafi, wanne aka fi so? Da ce wanne aka fi so, kaga ɗayan ma ana son shi kenan. Ce wanne aka fi so, kaga kenan ba za ka kawo wani wanda daman can ba a san shi ba ma ka kawo shi cikin zancen, shi wanda ba a san shi ma bai shigo cikin zancen ba. To sallar da take an yi ta bayan lokaci, ai sallah ce da ba a buƙatar ta ba, ba haka ake so ba ma. Ka bari lokacin ta ya wuce sannan ka yi, wannan ba haka ake so ba. Don haka ita bata ma shiga cikin tambayar ba, ballantana har a kasa da ita a ce wannan za a zaɓa ko wannan za a zaɓa, ita ba ta cikin kasan. Saboda haka maganar sa kamar ba ta yi a nan ba. Shine wasu suka ce a'a, ai a nan musharakar da ake nufi da ahabbu ana nufin sallar da za a yi ta akan lokacinta da sallar da za a yi ta a wajen lokacinta saboda uzuri. Akwai sallar da za a yi ta a wajen lokacinta amma saboda uzuri, kamar mai bacci, kamar wanda ya manta, ya sha'afa lokacin sallah yayi ya zo ya wuce bai kula ba. Wannan kaga in yayi ta a lokacin da yayi ta a lokacin za a karɓa, kuma shari'a ta ba shi hanzari, ta ba shi hanzari. Man nama an salati, man nama an salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha. Tuman da yayi bacci bai samu yayi sallah ba akan lokacinta ko ya manta, to ya sallace ta idan ya tuna lokacin da ya farka daga bacci, to sai ya tashi ya sallace ta. To suka ce tana yiwa wannan din ake nufi. Kaga sallar da yayi ɗin nan ba a ce da ita haramun ce, tunda da uzuri yayi ta. To amma in ana kasa salloli da wannan da aka samu uzuri ya shiga da waccan da ba a samu uzuri ya shige ta ba, to waccan ahabbu ila Allah, Allah ya fi santa. Wannan hadisi almajiran Shu'ba ibn al-Hajjaj da suka rawaito wannan hadisi dukkanin sun yi ittifaki akan lafazin wannan da yake gaban mu na ala waqtiha, akan lokacinta. Amma ɗaya daga cikin almajiransa Ali ibn Hafs al-Madaini, malami ne shi ma, ɗaya daga cikin malamai amintattu, malaman hadisi sun gaskata shi, yana daga cikin rijalul Muslim. A ruwayarsa wadda tana cikin Mustadrak na Hakim da Sunan Daraqutni da Al-Baihaqi as-Sunan al-Kubra, ya zo da as-salatu fi awwali waqtiha, cewa sallah a farkon lokacinta. Inda wannan shine lafazin hadisin, to da duk ba za a tsaya ana wannan tattaunawa ba cewa wanda ya gabatar da ita a farko ya fi wanda ya yi ta a tsakiyar lokaci ko a ƙarshen lokaci. To amma shi ya zo da lafazin as-salatu fi awwali waqtiha. To amma duk yawanci almajiran Shu'ba da suka rawaci hadisin daga wajensa, abin da suke faɗa shine ala waqtiha, shine wanda yake gaban mu a yanzu.
Shi yasa Ad-Daraqutni bayan ya kawo hadisin ta hanyar shi Ali ibn Hafs al-Madaini, sai yake cewa ma ahsabuhu hafizahu li'annahu kabura wa taghayyara hifdhuhu. Bana tsammanin ya kiyaye hadisin, ya kiyaye lafazin hadisin, saboda ya manyanta, haddasa ta dan canza. To shi yasa da ya tashi sai ya ce fi awwali waqtiha maimakon ya ce ala waqtiha. Ibn Hajar ya ce Al-Hasan ibn Ali al-Ma'mari, shi ma wani malamin hadisi ne, ya ruwaici hadisin a cikin littafinsa Al-Yawm wal Layla daga Muhammad ibn al-Musanna Gundar, shi kuma daga malaminsa Shu'ba. Ya ruwaice shi kamar yadda Ali ibn Hafs al-Madaini ya ruwaice shi fi awwali waqtiha. Amma Daraqutni ya ce al-Ma'mari shi kadai ne ya kadaita da wannan lafazin cikin almajiran Gundar, cikin almajiran Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Gundar, shi kadai ne wannan almada'a bin nan al-Ma'mari yake banta da wannan lafazin. Saboda haka sauran malaman da suka ji hadisin daga Gundar, shi kuma daga Shu'ba, sun ji shi ne ala waqtiha, sun kawo shi ne ala waqtiha ba fi awwali waqtiha ba. Sannan Daraqutni ya fitar da shi ta hanyar al-Muhamili daga shi Gundar kamar sauran ruwayar jama'a. Shi yasa shi Ibn Hajar yake cewa wa zahir anna al-Ma'mari wahima fihi. Ma'mari yayi wahami li'annahu kana yuhaddithu min hifzihi, saboda da hadda yake bayarwa hadisi, ba littafin sai ya ɗauko ba. Kun san mafi yawancin malaman hadisi, manyan malaman hadisi, ba sa yadda su bayar hadisi ba daga littafansu ba. Da hadisan da muke karantawa a cikin Sahih Bukhari ko a cikin Sahih Muslim, ba haka kawai aka zo aka dinga faɗar su da baki ba. Duk waɗannan malaman, wane ya gaya mu, wane ya gaya mu, suna da su a rubuce. Suna da su a rubuce. Imam Ahmad da hadisansa suna nan a rubuce suke. Ali ibn al-Madini a rubuce, Abu Hatim, duka wani malami da kaga sani na hadisi to yana da abin da suke kira al-asl. Al-asl ɗin nan shine asalin inda ya rubuta ya kufi hadisi. To ba sa yadda, ba kowanne yake yadda ba ya zo kawai da ka ya riƙa faɗa hadisai, saboda duk yadda kake da kaifin ƙwaƙwalwa wata rana za ta ince ka, za ta gaya maka abin da ba haka ba ne, kazzacin haka ne. To su kuma suna ganin harkar hadisin Annabi tana da hatsari, saboda kar su je su faɗa abin da ba shi ne Annabi ya faɗa ba, kuma ya riga ya tafi. In ya riga ya tafi shikenan fa, ba da iya dawo da shi za su yi ba. To sama sukan yi taka tsantsan, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin sa Nukat ya ambata, ya ce mafi yawan rijalu ashabil kutub abin as-sahihain ya'tamiduna ala usulihim, ala kutubihim, ba sa yadda su ba da hadisi da kansu. Shi wani aliya al-Ma'mari, Ali ibn Hasan ibn Ali ibn Shabib al-Ma'mari, malamin hadisi ne fitacce. To ya fita neman hadisi tare da abokansa, daga ciki akwai Musa ibn Harun al-Hammal. Sun fita neman hadisi. To ka'ida in aka je neman hadisi, ko je group, za ku je gaban malami ku karanta hadisi, to za ku samu ɗaya daga cikin ku wanda yake ya iya rubutu kuma sannan yana da fahimta, sai ku ce ya ɗauko littafin malamin da za ku karatun hadisi a gabansa, ya zazzaɓo muku wasu hadisai da ba ku da irinsu, ba ku ji su a wajen wasu malamai ba, kuna da buƙatar su. Sai ya zazzaɓo, sai ya zazzaɓo, sai ku je ku karanta su a gaban malamin, sai ya tabbatar muku da su. To daga nan sun zama hadisan ku da za ku yi ruwaya su daga wannan malamin. Tunda ba ku da lokacin da za ku ce sai kun ji dukkan hadisansa, ya haddace hadisai sama da 100,000, 200,000. To shi za a yi kai kana so ka je gun nan, waje gun wancan, ka je gun wancan, ka je gun wancan, kuma sannan ɗan guzurin da kake da shi kaɗan ne. In ya ƙare ba ka da abin da zai riƙe ka, kuma kana so ka kayi tafiye-tafiye da yawa. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka zaɓi wasu daga cikin hadisansa wanda baka ji su a wani wuri ba, sai ka je ka saurara a wajensa, sai ka rubuta. To shi wannan al-Ma'mari shi ne a cikin tafiyar shi yake yin wannan aikin zaɓo hadisan. To in ya ga wani hadisi mai ban sha'awa, mai daɗi, sai ya rubuta wasu a cikin wanda abokansa za su ji, sai ya haddace shi, sai ya haddace shi da ka, sai ya rubuta shi a littafin, sai ya kama ya haddace. In aka je aka karanta musu waɗannan suka ji, kowa kaga yana da wannan hadisan. In Aka tashi malami ɗaya za a ce ya gaya mana. To sai ya zagaye zara jikinsa, sai ya koma wajen malamin, sai ya karanta masa hadisan da sai ya ce eh, hadisi na da je kaka ci gaba da ruwaya. Saboda kaga yana da wasu hadisai da shi ya ji daga wajen malamin, su ba su ji ba, amma ba su san sanda aka ji ba. Saboda haka da aka dawo gida sai suka je suna cewa haddasa wani, sai su faɗi hadisi da ba a cikin littafin su. To shine Musa ibn Harun ya ce maƙaryaci ce, maƙaryaci ne, tare muka ji hadisan nan da shi, amma ya zo yana kawo wasu hadisai da mu ba mu san su ba. In ya isa ya ɗauko littafin ya nuna su, tunda ai kowa yana da asu. In ya fita sai ya ɗauko littafin yanzu ya ce ga littafin, ga inda hadisin yake. Shi kuma sai ya kasa, tunda shi kuma ba rubuta ya ba, har da cewa aka in ya rubuta za su gani. To saboda haka sai tafi yana gaya musu cewa shi fa gashi gashi abin da ya faru. To shine Zahabi yake cewa qabbaha Allahu sharh, Allah Allah wadaran hadama ce, saboda hadama ka haƙura da abin. Saboda haka sai zanto wannan gara'ib din da ya jiyo ba su amfane shi ba, bal sun jawo masa ma matsala. To shi ne al-Ya'mari ya rasu shekara ta 290, ina jin da uku ne. Lokaci yayi? To saboda haka wannan shine abin da yasa Ibn Hajar yake cewa annal Ma'mari wahima fihi li'annahu kana yuhaddithu min hifdhi. Shi yasa An-Nawawi a cikin Sharh al-Muhazzab yayi itlaqin cewa riwayar fi awwal waqtiha da'ifa ce a cikin Majmu'. An-Nawawi a cikin Majmu' mujalladi na 3 shafi na 51 yake cewa riwayar fi awwal waqtiha, as-salatu fi awwal waqtiha da'ifa ce. Dama wannan babu ita a cikin sahihaini. Abin da yake cikin sahihaini ko dai ala waqtiha ko li waqtiha, ko ala waqtiha ko li waqtiha, amma fi awwali waqtiha wanda ita ce ake tattaunawa akan ta cewa an yi kuskure a cikin ta. Yawancin waɗanda suka zo ruwaito hadisin suna cewa ala waqtiha ko su ce li waqtiha. Ibn Hajar ya ce waɗanda suka ruwaito shi fi awwali waqtiha sun zaci cewa ma'anar ɗaya ce, daidai ne ka ce li waqtiha ko daidai ne ka ce fi awwali waqtiha, sun zaci cewa ma'ana ɗaya ce. Saboda haka sai suka haɗe. Wataƙila kalmar ala ya ce, wataƙila kalmar ala ɗin ita ta ɗauke su, domin ala tana nan istila'i, kamar shi wannan lokacin ya danna duk sauran lokacin. Kaga farkon lokaci shine sama da sauran lokacin sallah gaba ɗaya. To shi yasa sai suka ɗauke shi a wannan ma'anar, sai suke ruwaya sabil ma'ana, sai su ce fi awwali waqtiha. To salatu li waqtiha yana nan a cikin Sahih Muslim da wannan lafazin, a cikin Bukhari ma ya zo da wannan lafazin li waqtiha. Lamun ce ta tawqit, lamun ce ta tawqit, kama aqimus salata liduluki shams. Liduluki shamsi ishara ce zuwa ga lokacin da zaka tsayar da sallah din, wa aqimis salata li dhikri. Hakanan as-salatu li waqtiha, wasu sun fassara cewa lamun din lamul ibtida ce, wato yana nufin daga farkon lokacinta har zuwa ƙarshen lokacinta. A lokaci yayi, mu ma dole mu tsaya anan. Na so mu karkare hadisin, to amma naga da saura, sai mu haƙura zuwa karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.